Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za mu yi karatu a cikin littafin Mai Hadishi, ko kuwa in ce littafin Mai Wa'azi, Sura 1 da 2 da 3. Ga abin da aya take cewa: Maganar Mai Wa'azi ɗan Dauda, sarkin Urushalima. Banza a banza ne, in ji Mai Hadishi, banza a banza ne, dukan kome banza ne. Wace riba ce mutum zai samu daga cikin aikinsa da yake yi a duniya? Zamani yakan wuce, wani zamani kuma ya zo, amma abadan duniya tana nan yadda yake. Rana takan fito, takan kuma faɗi, sa'an nan ta gaggauta zuwa wurin fitowarta. Iska takan hura zuwa kudu, ta kuma hura zuwa arewa, ta yi ta kewayawa har ta koma inda ta fito. Kowane kogi yakan gangara zuwa teku, amma har yanzu teku ba ta cika ba. Ruwan yakan koma mafarin kogin, ya sake gangarawa kuma. Kowane abu yana sa gajiya, gajiyar kuwa ta fi gaban magana. Idanunmu ba sa ƙoshi da gani, haka kuma kunnuwanmu ba sa ƙoshi da ji. Abin da ya faru a da, shi zai sake faruwa, abin da aka yi a da, shi za a sake yi. A duniyan nan duka ba wani abun da yake sabo. Da akwai wani abu da za a ce duba, wannan sabon abu ne, abin yana nan tuntuni kafin zamaninmu. Ba wanda yake iya tunawa da abin da ya faru a da, da abin da zai faru a nan gaba. Ba wanda zai iya tunawa da abin da ya faru a tsakanin wannan lokaci da wancan. Ni Mai Hadishi sarki ne, na sarauci Isra'ilawa a Urushalima. Na ɗauri aniya in jarraba, in bincika dukan abubuwan da ake yi a duniyan nan. Allah ya ƙaddara mana abu mai wuya. Na ga dukan abin da ake yi a duniya, duk aikin banza ne da ɓata lokaci kawai. Ba za a iya miƙar da abin da ya tanƙware ba, ba kuma za a iya ƙidaya abin da ba shi ba. Na ce wa kaina, na zama babban mutum, na fi duk wanda ya taɓa mulkin Urushalima hikima. Hakika na san hikima da ilimi. Na ɗaura aniya in san bambancin da yake tsakanin ilimi da wauta, da tsakanin hikima da gaɓanci, amma na gane harbin iska ne nake yi kawai. Gwargwadon hikimarka, gwargwadon damuwarka, gwargwadon ƙarin iliminka, gwargwadon jin haushinka. Na sa rai in ji wa kaina daɗi, in kuma san yadda farin ciki yake, sai na tarar wannan ma aikin banza ne. Na kuma gane dariya wauta ce, nishaɗi kuma ba shi da wani amfani. Muradina shi ne in san hikima, in nemi yadda zan ji wa raina daɗi da ruwan inabi, in sa kaina ga aikata wawanci. Bisa ga tamanina mai yiwuwa ne wannan shi ne abu mafi kyau da mutane za su yi a duniya a ‘yan kwanakinsu. Na kammala manyan abubuwa, na gina wa kaina gidaje, na yi gonakin inabi, na kuma yi wa kaina lambuna da gonakin itatuwa, ba irin itatuwa masu ‘ya'ya da ba su a ciki ba. Na yi tafkuna, na yi wa itatuwana ban-ruwa, na sayo bayi mata da maza, an kuma haifi mini Cucanawa a gidana. Ina kuma da manyan garkunan shanu, da na tumaki, da na awaki fiye da dukan wanda ya taɓa zama a Urushalima. Na tara wa kaina azurfa da zinariya daga baitulmalin ƙasashen da nake mulki. Mawaƙa mata da maza suna rera mini waƙa. Ina da dukan irin matan da kowane namiji zai so. I, na ƙasaita fiye da dukan waɗanda suka riga ni zama a Urushalima. Hikimata kuma ba ta taɓa rabuwa da ni ba. Duk abin da nake so na samu, ban taɓa hana wa kaina kowane irin nishaɗi da nake so ba. Ina fariya da kowane irin abin da na aikata. Wannan shi ne ladana na dukan aikina. Na yi tunani a kan dukan abin da na aikata da irin wahalar da na sha lokacin da nake yin aiki, sai na gane ba shi da wata ma'ana. Na zama kamar mai harbin iska, ba shi da wani amfani, Bayan wannan duka, abin da sarki zai iya yi kaɗai shi ne abin da sarakunan da suka riga shi suka yi. Sai na fara tunani a kan abin da ake nufi da hikima, ko rashin kula, ko wauta. To, na sani hikima ta fi wauta, kamar yadda haske ya fi duhu. Mai hikima ya san inda ya nufa, amma wawa ba zai iya sani ba. Na kuma sani makomarsu guda ce. A zuciyata na ce, "Abin da yakan sami wawa shi ne kuma zai same ni. To wace riba na ci ke nan saboda hikimar da nake da ita?" Na kuma ce a zuciyata, "Wannan ma aikin banza ne, gama ba za a ƙara tunawa da mai hikima ko wawa ba, nan gaba za a manta da dukansu. Yadda mai hikima yake mutuwa, haka ma wawa yake mutuwa. Saboda haka rai ba wani abu ba ne a gare ni, domin dukan abin da yake cikinsa bai kawo mini kome ba sai wahala. Duka banza ne, ba abin da nake yi sai harbin iska kawai. Daga cikin dukan abin da na samu kan aikin da na yi, ba su da wata ma'ana a gare ni, gama na sani zan bar wa magājina ne. Wa ya sani ko shi mai hikima ne ko kuma wawa ne? Duk da haka shi zai mallaki dukan abin da na sha wahalar tanadinsa. Dukan aikin da na yi na hikima a wannan duniya aikin banza ne. Na yi baƙin ciki a kan dukan wahalar aikin da na yi a duniya. Kai ne ka yi aiki da dukan hikimarka, da iliminka, da gwanintarka, amma kuma tilas ka bar shi duka ga wanda bai yi wahalar kome a ciki ba. Wannan ma bai amfana kome ba, mugun abu ne. Me mutum zai samu daga cikin aikin da ya yi duka, da irin ɗawainiyar da ya sha a kan yin aikin? Dukan abin da yake yi a kwanakinsa ba abin da ya jawo masa, sai damuwa da ɓacin zuciya. Da dare ma bai iya hutawa ba. Wannan kuma aikin banza ne duka. Ba abin da ya fi wa mutum kyau fiye da ya ci, ya sha, ya saki jiki, ya ci moriyar aikinsa. Na gane wannan ma daga wurin Allah ne. Kaka za ka sami abin da za ka ci ko ka ji daɗin zamanka in ba tare da shi ba? Allah ne yake ba da hikima da ilimi da farin ciki ga wanda yake ƙauna, amma yakan sa matalauci mai zunubi ya yi ta wahalar nema ya tara dukiya, domin Allah ya bayar ga wanda yake ƙauna. Wannan ma aikin banza ne, harbin iska ne kawai. Dukkan abin da yake faruwa a duniyan nan yakan faru ne a cikin lokacin da Allah ya so. Shi yake sa lokacin haihuwa da lokacin mutuwa, da lokacin dashe, da lokacin tumɓuke abin da aka dasa, da lokacin kisa, da lokacin rayarwa, da lokacin rushewa, da lokacin ginawa. Shi ne kuma yake sa lokacin yin kuka, da lokacin yin dariya, da lokacin yin makoki, da lokacin yin murna, da lokacin warwatsa duwatsu, da lokacin tattarawa, da lokacin rungumewa, da lokacin da ba a yi. Shi ne kuma yake sa lokacin nema da lokacin rashi, da lokacin adanawa da lokacin zubarwa, da lokacin ƙetawa da lokacin gyarawa, da lokacin yin shiru da lokacin magana. Shi ne kuma yake sa lokacin ƙauna da lokacin ƙiyayya, da lokacin yaƙi da lokacin salama. Wace riba mutum zai ci a kan dukan aikinsa? Na san hukuncin da Allah ya ɗora mana mu yi ta fama da shi. Shi ya sa wa kowane abu lokacinsa, shi ne kuma ya sa mana buri mu san abin da yake nan gaba, amma fa bai ba mu cikakken sanin ayyukan da yake yi ba, tun daga farko har zuwa ƙarshe. Na gane iyakar abin da mutum zai yi, shi ne ya yi farin ciki, ya yi abin kirki tun yana da rai. Na gane iyakar abin da mutum zai yi, shi ne ya yi farin ciki, ya yi abin kirki tun yana da rai. Dukanmu mu ci, mu sha, mu yi murna da abin da muka yi aikinsa, gama wannan kyautar Allah ce. Na sani dukan abin da Allah ya yi zai dawwama, ba abin da za a ƙara ko a rage. Allah ya yi haka kuwa domin mutane su zama masu tsoronsa. Dukan abin da ya faru, ya riga ya faru a da. Allah ya sa abin da ya faru ya yi ta faruwa. Allah yana hukunta abin da ya riga ya faru.
Ban da wannan kuma, na gane a duniyar nan mugunta ta gaji matsayin adalci da na abin da yake daidai. Sai na ce a zuciyata, da adali da mugu Allah zai shari'anta su, domin an ƙayyada lokaci na yin kowane abu da na yin kowane aiki. Na dai ce Allah yana jarraba mutum ne domin ya nuna masa bai dara dabba ba, gama makomar ‘'yan adam da na dabbobi ɗaya ce, yadda ɗayan yake mutuwa, haka ma ɗayan. Dukansu numfashinsu iri ɗaya ne, mutum bai fi dabba ba, gama rai ba shi da wata ma'ana ga kowannensu. Dukansu wuri ɗaya za su tafi, gama dukansu biyu daga turɓaya suka fito, dukansu biyu kuma za su koma cikinta. Wa zai iya tabbatarwa cewa ruhun mutum zai tafi sama, ruhun dabba kuwa zai tafi ƙasa? Na gane abin da ya fi wa mutum shi ne ya more wahalar aikinsa, gama ba wani abu da zai iya yi, ba wata hanya da zai san abin da zai faru bayan mutuwarsa. Kai, wannan akwai daɗi. To jama'a, ba sai an faɗa ba, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Dama ba na cika bayani, amma wannan ya yi. To in Allah bai bayyana ba, za mu ci gaba gobe. Wannan littafi na ga alama za mu ji daɗinsa. A kusan kullum muna karanta littafi ne kowane rana har zuwa shekara ɗaya. In Allah bai bayyana ba, yanda na faɗa za mu ci gaba gobe. Kamar kullum, ni ce naku Lami Jinnatu Wamdiyo a cikin gonar Almasihu nake cewa mu huta lafiya.